Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa cikin hadisin Bukhari da Muslim, yatba'ul mayyita thalathatu. Annabi ya ce zai yi rakiya wa mamaci zuwa kabarinsa waɗansu abubuwa guda uku. Fayarji uthnani wa yabqa ma'ahu wahid. Annabi ya ce idan aka bisne shi, aka gama bisne shi, guda biyu za su dawo gida, ɗaya zai zauna da shi. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Annabi ya ce da iyalansa da dukiyarsa da aikinsa, Annabi ya ce duka za su raka shi makwancinsa. E lokacin da za a je bisne ka, wataƙil 'ya'yanka suna biye, wataƙil ƙannenka suna biye. Wa maluk, Annabi ya ce dukiyarka ita ma za ta yi rakiya. Waɗansu malamai suka ce idan lokacin da ake da mallakan bayi ne, ai wataƙil su ma bayin za su yi rakiyan gawar ubangidansu. Idan da motarka aka tafi makabartan, ai kaga dukiyarka ita ma ta raka ka. Wa amalu, Annabi ya ce da kuma ayyukansa. Eh, ayyuka ma duk za a haɗu a ta. Idan kiyamun laili ne, ka tafi da kayanka. Idan karatun Alkur'ani ne, ka tafi da kayanka. Idan sadakokinka ne, ka tafi da kayanka. Idan ashar kake yi, ka tafi da kayanka. Idan ma harkan fim ita ce sana'arka dai, ka tafi da kayanka, ka tafi da kayanka. Fayarji'u ahluhu wa maluhu. Annabi ya ce da iyalansa da dukiya da su dawo gida. Wa yabqa amaluhu. Annabi ya ce to aikin ne da su zauna a kabari. Ina yanzu mun ji aikin yadda yake mishi barazana. Annabi ya ce aikin za su ci gaba da zama tare. Yana zaune a kabari zai ga mutum ya shigo. Idan mutumin kirki ne, ya mishi bishara, ya gaya mishi kalmomi masu daɗi da kwanciyar hankali. Kai ne waye? Ya ce ayyukanka na alkai. Kaga wannan ya mori rayuwa. Idan ɗayan ne, ya mishi bishara da sharri da tashin hankali. Kai waye? Ya ce mishi munanan ayyukanka. Kaga shi ya bar rayuwa ta more shi. Duk abin da muke faɗan nan, duk abin da muke faɗan nan, za mu zo mu gan shi ɗaya bayan ɗaya, ko dai a cikin daɗin rai ko a ɓacin. Allah ya sa a cikin daɗin rai za mu gan shi. Za ka mutu, za ka mutu. Za a je a bisne ka, za a je a bisne ka. Da gaske ne, da gaske ne. Aikinka zai shigo cikin kabari, zai shigo. Mai kyau ne ko mai muni, zai shigo, zai shigo, zai shigo. Yadda muka ambaci wannan abun, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata, haka za ka ji in mai daɗi ne ko rashin daɗi. Allah ya sa mai daɗi ne. To abin da yake kanmu, mu gyara ayyukan mu, tsabtace rayuwarmu. Irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan abubuwan, ka fidda su a rayuwarka. Man sagir, idan baka da halin ɗaukar nauyin karatun 'ya'yanka, ba za ka yi daidai abin da za ka iya ba. Don me za ka ce sai ka bi wata hanya tukunna kafin ka biya bukatun iyalanka? Kuma ba gaskiya ba ne. Wadda ya ce sai ya saɓi Allah tukunna ya samu abin da yake so, ba gaskiya ba ne. Shi yasa arma shi Ubangiji sai da ya buga mana kowane misali a Ƙur'ani.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Allah ya ce na buga wa mutane kowane misali a cikin Alƙur'ani don su wa'azta. Ƙarya ne, ƙarya ne, Malam Muhammad, ƙarya ne, ƙarya ne a ce wai bukatunka wai ka zama wani sai ka bi ta hanyar sabon Allah. Ƙarya ne. Shi yasa da Allah ya zo arama sai ya buga mana misalin Fir'auna. Fir'auna ya yi mulki, mulkinsa ya hada da bokaye da 'yan tsafe-tsafe da sauransu. Sai kuma aka bamu Annabi Suleiman, ya yi mulki, mulkinsa ya sha gaban mulkin Fir'auna, kuma da tauhidi da bin Allah. Cewa ba za ka samu mulki ba sai ka je gun bokaye, sai ka je gun matsafa, ƙarya ne, ƙarya ne. Mummunan zato ne, mummunan zato ne ma Allah. Mummunan zato ne, mummunan zato ne ma Allah.
Cewa ba da ka yi kuɗi ba sai ka bi hanya kaza, sai ka bi hanya kaza, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Mutanen Makka ai sun gaya ma Annabi haka.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su zuwa ga tauhidi, ya kiraye su zuwa ga musulunci, su zo su miƙa wuya ma Allah, waɗansu daga ciki sai suka ce, wa qalu, suka ce, in nattabi'il huda ma'aka, in muka bi wannan shari'an tare da kai, muka yi imani, muka ce za mu musulunta, muka ce muna tare da kai, nutaqattaf min ardina, za a cisge mu a cikin garin Makka, za a ƙwace shagunanmu, za a ƙwace damar mu, matsayin mu za a ƙwace, dukiyar mu za a ƙwace, za mu shiga cikin halin kakanikayi. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ce to ba mu zaunar da su a harami amintacce ba? Garin da tun da ka tashi ba wadda ya taɓa yaƙan garin, kana zaune lafiya. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, sannan ba ku noma a gun, duk abin da aka noma a duniya Allah ya ce haka nake tilastawa sai an kawo garin ku. Rizqan min ladunna, na azurta ku. Allah ya ce kuna bautan gunki, kuna shirka da Allah ma, na taimake ku, na tsare garin, na wadatar da ku da abinci da komai. Yau kuma za ku yi tauhidi ku ce asirin ku zai to? Ba zai yiwu ba. Kana karɓan cin hanci ma Allah ya rufa maka asiri, balle ka ce na bari don Allah, kuma a lokacin ka tozarta. Wallahi tallahi ba haka Allah yake ba, ba haka Allah yake ba. Kana mummunan abu ma ya rufa maka asiri, yanzu kuma ka ce da ka bi shi, kuma tunaninka ya zo yanzu in ka bi shin yanzu ne za ka talauce, yanzu ne za ka lalace, yanzu ne za ka rasa abin hannu. Wallahi kama Allah mummunan fassara, kama Allah mummunan zato, baka bi shi ba ma ya taimake ka, balle kuma da ka bi shi. Kuma a tarihi an taɓa samun wadda ya bi Allah ya ɗaiɗaice? Ba zai yiwu ba. Wannan abin mu daina, mu daina, mu daina, mu daina, mu daina, mu daina. Idan muka bi Allah, neman kusanci a gun Allah shi ke kawo kowane irin arziki da walwala. Bin Allah shi ke kawo aminci da walwala da zaman lafiya. Saba ma Allah shi ke ta da kowace irin fitina da sharri a tsakanin al'umma. Mu musulmai ne, muna da annabi, muna da littafi, muna da jagora, mu riƙe kayanmu. Idan ka biye ma wannan rayuwar, in ka biye ma wannan rayuwar, ka tsakuri can, ka tsakuri can, ka tsakuri can, abun ba zai yi daɗi ba. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، وإلى الله المصير.
Allah ya ce wa man yatazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Wanda ya wa'astu ya gyara kansa, Allah ya ce ya gyara ne ma kanshi. Wanda ya gyara kansa, Allah ya ce ya gyara ne ma kansa. Wanda ya gyara kansa, Allah ya ce ya gyara ne ma kansa. Insha Allah, kafin buɗe makarantar School of Nursing, za mu ci gaba da gabatar da darussanmu a wannan masallaci. Saboda ka ranar Laraba mai zuwa, insha Allah, za mu sake gabatar da muhadara a wannan masallaci. So lokacin da aka kuma buɗe ma makarantu, domin makarantu ma yanzu buɗe su ai sauran 'yan kwanaki ne. So lokacin da aka buɗe makarantu kuma can za mu ci gaba da darasin can, mu ci gaba da darasin nan. Saboda ka ranar Laraba mai zuwa muna da wata muhadaran insha Allah.
Allah ya samu dace. Wannan.